Lawan Ahmad ya nemi afuwa a kan abin kunyar da ya aikata. 'Yan Hisba sun yi babban aiki a Kano. Fitaccen jarumin Kannywood Lawan Ahmad, wato Umar Hashim a cikin shirin Izzar So, ya yi nadama ya kuma nemi afuwa a kan abin kunyar da ya aikata a kwanan baya, inda ya nemi afuwar masoyansa, 'yan uwansa da abokansa, kuma ya sha alwashin cewa insha Allah ba zai sake aikata irin wannan abin ba. Idan za ku iya tunawa, domin a kwanan baya kaɗan da suka wuce mun kawo muku wannan labarin, inda jarumi Lawan Ahmad a ƙoƙarinsa da yake ta yi shi da su Dauda Kahutu Rarara na tallata Bola Ahmed Tinubu. To a wannan ƙoƙarin na su Lawan Ahmad ne wata wayar tarho ta haɗa shi da shi da wani bawan Allah ɗan TikTok, inda bawan Allah ke tuhumar Lawan Ahmad ko kuma yake tambayar Lawan Ahmad kan cewa me yasa ba dare ba rana suke ta ƙoƙarin cusa wa 'yan Najeriya Bola Ahmed Tinubu, alhalin kuma ba a san shi a matsayin shugaba a ƙasar. To a wannan tattaunawa ne dai Lawan Ahmad ya saki baki ya ringa cuccusawa wannan ɗan TikTok ɗin ƙwala-ƙwalan ashariya. Lawan Ahmad ya cuccusa masa manya-manyan ashariya waɗanda ba ya tsammanin jin su daga bakinsa ba.
Ka zage ni, ba abin da ne maka? Ni na zage ka, na ce ma sai kai abin da nake so dole? Siyasa ba dole ba ra'ayi ba ne? Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka? Kai ka haife ni?
Ban gane ina ruwana da kai ba.
Me na da kai?
Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu bane ai.
Uwar babanka na ce kai ka zo ka zaɓe su dan kutun uwarka.
Dan uwarka dai, dan uwarka dai.
Babarka.
Dan uwar babarka dai. Dan uwar babarka dai.
Dan mai cin babarka.
Shege munafiki, dan wallahi yanzu muka fara fitowa muna tallata.
Lawan Ahmad, ka ba mu kunya, ka ba mu mamaki. Na ransa da Allah ban taba tsammanin Lawan Ahmad yana irin wannan zagi wanda ko mara tarbiyya ba dai wannan zagin ba. Amma kai ga yadda ma kallon mai mutunci. To dama kai baka son a zage ka, ka ɗauko tallan Tinubu. Kai, duk mutumin da zai shiga siyasa dole sai ka san za a zage ka, dole ka san za a zage ka. Amma haka ka samu ka kira mutum a waya, dan abu ka dan uwarka, dan mai cin ka dan uwarka, dan mai kaza na uwarka. Lawan Ahmad, ka ba mu kunya, ka ba mu mamaki. A yi kai fanko ne, baka da komai. Wallahi tallahi yadda nake ɗaukan ka na mai ilimi ne, mai sanin ya kamata ne.
To shi dai Lawan Ahmad, kamar yadda mutane suke kallon sa a TV, wato a cikin shirin Izzar So, suna tunanin cewa shi wani salihi ne mai hankali, mai ilimi. Sannan mutane suna kallon sa a matsayin mutum mai nutsuwa da kuma sanin ya kamata, musamman yadda yake taka rawa a cikin shirinsa na Izzar So. To wannan ne ya sa mutane suka yi mamaki na jin waɗannan ƙunduma-ƙunduman ashariya kai tsaye daga bakinsa, inda wasu ke cewa ashe dama waccan ɗabi'a da yake nunawa a cikin shirin Izzar So ba asalin halinsa ba ne na zahiri. Wannan abin da ya nuna ashe dama shi ne asalin halinsa na zahiri, ba na cikin fim ba. Ashe dama a cikin fim ne yake nuna wa mutane kamar shi na Allah ne. Da dai sauran tuhume-tuhume da tambayoyi da mutane suka yi ta yi akan wannan al'amari. To shi ma dai ɗan TikTok ɗin da suka yi waccan rigima da Lawan Ahmad ya yi magana, inda ya bayyana wa duniya cewa a dalilin wannan rigima da suka yi, yanzu rayuwarsa tana cikin babban haɗari, domin kuwa yana zargin Lawan Ahmad ɗin ya sa mutane suna ta kai ƙara akan shafinsa na TikTok, wato suna reporting account ɗin shi, ta yadda kamfanin TikTok ɗin za su rufe account ɗin shi, za su rufe shafin shi, ba zai ƙara iya wallafa a ciki ba. Kuma shi ɗan TikTok ɗin shi ya wannan zargi cewa Lawan Ahmad ne ya sa ake masa wannan aika-aika a shafin nasa.
Dan Allah dan Annabi ya saurari zagi da namar, shi kuma ku saurari kiran da yayi, zagin da ya mun. Dan Allah dan Annabi jama'a, ni da shi wa ya fi zagin wani? To da Allah ku saurari wannan comment section din bidiyon da namar yau da safe. Ku kalla comment section din, dan Allah ku ga comment section, ku ga yan comment section duk kwashe muku albarka suke. Wallahi tallahi mun daina kallon fina-finan ku. Da ce ka kira ne cikin lumana, ka ce mun ku sana'a kuke, neman kuɗin ku kuke yi, mu je mu yi ra'ayinmu, kuma za ku yi ra'ayinku, amma ku daina fitowa kuna tallata talakawa abin da bai zai amfane su ba. Wallahi tallahi da ba, wallahi tallahi da baran fito kafe wannan recording din ba. A mutane ba su fi mutane ba jama'a. A sanadiyar bidiyon da na yi wa Lawan Ahmad, kun ga mutanen Lawan Ahmad sun yi reporting na bidiyoyina.
Kuma wa'annan abubuwan, al'umman Annabi, wayannan abubuwan talakoki, talakoki, dan ku nake yi, dan ku nake yi, nake fitowa nake wayar muku kai akan cewa wa'annan ba ƙaunar ku suke ba. To idan har da gaske kuke kaunata kuma kun tabbatar abin nan dan ku nake yi, kuma ku je ku yi reporting na account nashi, ku je ku yi reporting na account na Lawan Ahmad. Kun ga yadda suka maida account na. Dan Allah dan Annabi, dan soyayyar ku da manzon Allah, ku je ku yi reporting na account na Lawan Ahmad kamar yadda suka yi reporting na account na. Kuma ko da za ku yi banning na account na so 100, wallahi zan buɗe so 100, tunda har yanzu ba ku ɗauki hanyar sulhu a tsakanina ni da ku ba. Ai ba ku ɗauki hanyar sulhu ba. Wallahi wasun ku ƴan Kannywood, ƴan son zuciya, da ku yanzu mun sa kafan wando ɗaya da ku. Wasan yanzu aka fara.
To yanzu dai Lawan Ahmad ya wanke waɗancan tuhume-tuhume da zarge-zarge da tambayoyi da masoyansa ke yi masa. Ko da ma a ce mutuncinsa da ƙimarsa ba su dawo gaba ɗaya ba a cikin zukatan mutane, amma dai ko ba komai kaɗan daga cikin mutuncin nasa zai dawo a cikin zukatan mutane. Tunda an ce mutunci tamkar madara ne, idan ya zube a ƙasa to ba yanda za a yi a iya kwashewa. Abin da muke nufi a nan shine Lawan Ahmad ya nemi afuwa ya kuma yi nadama akan waɗancan luƙa-luƙan ashariya da ya yi. Sai dai amma duk da hakan ba lallai ne mutuncinsa ya dawo 100% a cikin zukatan masoyansa ba. Ba lallai ne su ci gaba da ganin girmansa da ƙimarsa kamar yadda suke yi a baya ba.
A jama'a, sulhu alkhairi ne. Wannan shine tattaunawar mu da Lawan Ahmad yanzu yanzu nan.
Malam Yusufa, maimakon kai ma in baka haƙuri, zan fara bawa masoya na haƙuri na faɗin duniya waɗanda na sami kiranye-kiranye da dama daga various places da gurare da dama cewa wannan abin da na yi ba daidai ba ne ba. Malam Yusufa, ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi, ya gajiya?
Lafiya lau, ya Borno?
Borno lafiya ƙalau wallahi, kamar ban gane magana ba.
Lawan Ahmad ne ke magana.
Ok, Lawan Ahmad, Allah sarki, ya gajiya?
Wallahi lafiya lau, ya gida, ya kacaniya kuma?
Wallahi duk alhamdulillah, sai godiya.
To abubuwa dai sun faffaru kuma wanda abubuwa yadda aka yi dai sun yi babu daɗi. To ka san kuma an ce sulhu alkhairi ne.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To shi yasa na ce ya kamata mu yi magana, in ba al'ummar duniya masoya na haƙuri. Ni ba ma kai zan ba wa haƙuri ba, saboda kai a matsayinka na ƙani na, kai matsayin ƙani kake a wurina.
Wannan Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? Zan iya saka ka abu kuma zan iya hana ka abu. To kawai dai wannan abin da ya faru, an hau dokin zuciya kuma shedan ya shigo ciki, aka zo aka yi wannan zage-zage wanda kowa ya san ba halina ba ne ba.
Wannan haka ne.
Asali ma an san nasabata da inda na fito da sauransu.
Gaskiya ne.
Kuma kai kaga a shi ma ciyaman ɗinmu na Mufan na Borno, ashe mai gidanka ne, ciyaman ɗinku ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka shine ya magana, ya haɗa mu domin a samu sasanci kuma a kori gaba, kuma a addu'a Allah ya kiyaye faruwar hakan nan gaba. Ya ce to yana da kyau, ko ba gaskiya ba?
A wannan gaskiyan kai.
To ni abin da zan yi magana akai shine
Ni Lawan Ahmad yake ba haƙuri ba ma al'umman duk duniya yake ba haƙuri. Kasancewar gidan da Lawan Ahmad ya fito gidan malanta ne, kamar da yadda yake faɗa kun ji. To dan Allah dan Annabi, al'umman duniya, dan Allah dan Annabi, masu zaginsa da masu kaza, duk wanda zai kuskure a rayuwansa ya nuna cewa eh, yayi wannan kuskure. Wallahi tallahi wannan mutumin adali ne. Kuma a kaf Kannywood, yadda ake bani labari, na yi receiving na yan Kannywood, na yi receiving na nambobin yan Kannywood, na rantse muku da Allah sun fi guda 40. Wallahi a ciki ba wanda ya taba cin ya taba sa in sa da Lawan Ahmad. Dan Allah dan Annabi jama'a, wannan laifi da ya a gafarta masa, kuma ni ma na riga da na yafe masa insha Allahu. Kuma Allah da wannan shine farko shine ƙarshe, ba zan kara magana kansa ba. Kuma dan Allah dan Annabi, al'umman duniya, dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san yayi wa Lawan Ahmad bidiyo, da Allah dan Annabi ya zage sa, dan ya Rasulullahi ku yi haƙuri ku saukar da wannan bidiyo, tunda Allah ma idan mun masa laifi yakan iya yafe mana. Masha Allah, mutane na sai da ku.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, hukumar Hisba ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ta yi wani babban aiki a faɗin jihar Kano. Hisba dai, kamar yadda tun a baya ta Ya saba kai sumame da kai ziyarar bazata a guraren da ake aikata iskanci da baɗala da sheƙe aya a cikin jihar Kano. A irin haka ne hukumar ta kai wata ziyara irin dai wadda ta saba kaiwa a unguwar Ɗanbare da ke yankin Yahaya Gusau a jihar Kano, inda a wannan ziyara ne ta bazata hukumar ta yi nasarar kama maza shida da mata 10, waɗanda dukkansu ake zargin mashahuran kuma ƙasan gurmayen 'yan iska ne. Hukumar Hisba ɗin ta ce ta samu ƙorafe-ƙorafe da yawa na mutane da aka yi ta kai mata akan iskanci da baɗala da sheƙe aya da ake yi a yankin. Hakan ya sa hukumar ta shirya dakarunta ta kai kuma ziyarar a ranar Larabar da ta gabata, wato da daddare, inda suka fara biyawa ta wani otal mai suna Kanem Suites da ke kan titin Yahaya Gusau, sannan kuma suka sake kai ziyara ta bazata a titin da ake zuwa Jami'ar Bayero ta Kano da unguwar Ɗanbare da kuma wani layi da ake kiransa Layin Shisha. Duka Hisba ɗin ta kai ziyara a waɗannan guraren. A nan ne kuma suka yi nasarar kama waɗancan maza guda shida da kuma mata guda 10.